Yana da kyau ko da yaushe ki zama kina turara gidan nan, ki tsaftace shi, ki turare shi yanda da ya ce "Salamu alaikum" zai ji ƙanshin nan. Ƙamshi yana sa natsuwa a zuciya. Amma kaga wari, duk inda mutum ya kai da nishaɗi ya ji wari sai ran shi ya ɓaci. Abu na huɗu shine tsare dangantakar iyaye da 'yan uwan miji. Idan na ce tsare dangantakan iyaye da 'yan uwan miji, ina nufin ki girmama iyayen shi, ki girmama yayyen shi, ƙannen shi, ki ba su matsayin su na ƙannai, ba ruwanki da wulaƙanci. Sannan ki zama mai kyautata musu ko da yaushe, ban da rowa. Kar ki zama mai ƙyashi idan ya baki abu ki ba su. Idan kina da shi ki dinga hidimta musu ko yaya ne, musamman iyayen miji. Wannan ma yana gyara zamantakewa. Abu na biyar yana daga cikin tsare dangantakar 'yan uwa da iyayen miji, ki riƙe sirrinki. Kar ki bari idan ma kuna faɗa 'yan uwan shi su san cewa kuna faɗa. Kar ki ba da wata kafa da za su tsane ki. Ki kyautata musu, ki kyautata ma ɗan uwansu. Ko faɗa kuke yi kika ga dangi mijinki, ki haɗiye wannan fushin, ki saki fuska, a yi wasa, a yi dariya, ko menene. Kar ki ba da fuskan a raina ki, su raina ki, sannan kuma ke kar ki wulaƙanta su. Wannan shine, idan kika kiyaye hakan za ki zama lafiya da dangin mijinki da mijinki. Abu na biyar shine kiyaye dangantakar iyayenki da 'yan uwanki. Idan na ce kiyaye dangantakar 'yan uwanki da iyayenki shine kada ki yarda iyayenki su gane matsalan da ke tsakaninki da mijinki ko 'yan uwanki. Ya zama suna ganin mutuncin shi, duk yanda za ki yi ki kare mutuncin mijinki a wurin 'yan uwanki da iyayenki ki yi shi. Ba komai ne ake gaya ma ɗan uwa ba fa tsakaninka da miji. Ba komai ne ake gaya ma iyaye ba tsakaninka da miji. Idan kika yi faɗa da miji za ku iya shiryawa, amma idan ya kai za ku iya shiryawa kuma ki manta an yi. Amma idan ya kai fuskan ko idan ya kai kunnen iyayenki ko 'yan uwanki, ke za ki manta an yi, su ko suna nan suna kallon shi da wannan abu. So yana da kyau ki zama mai sirri tsakaninki da 'yan uwanki game da zamantakewan mijinki. Kar ki bari wai ya zama komai na dangantakar tsakaninki da mijinki kun sani. Sai dai in abu na neman shawara ne, za ki iya neman shawara. Shi ma a neman shawara ki nemi mai sirri. In kin san iyayenki ba su da sirri ko 'yan uwanki ba su da sirri, kar fa ki nemi shawararsu. Yawwa. Sannan ko faɗa kuke yi, kar ki yadda ki wulaƙanta mijinki a gaban iyayenki ko a gaban 'yan uwanki. Kar ki yadda ko faɗa kuke yi a gabansu ki nuna musu ba komai ba komai, kuna zaune lafiya. Shine zaman lafiyanki. Duk abin da za ki yi, duk abin da za ki yi ki nuna musu muhimmancin mijinki. Sannan duk abin da za ku yi tsakaninku da mijinki ki kare mutuncin 'yan uwanki, ki nuna mishi muhimmancin 'yan uwanki. In kika yi haka za ki zauna da kowa lafiya. Abu na shida shine tsare zuciyar mijinki. In na ce tsare zuciyar mijinki, ina nufin ki zama mai kyautata mishi shimfiɗa, kar ki zama mai ƙaurace mishi wurin shimfiɗa. Ki zama mai matuƙar haƙuri, ki zama mai matuƙar biyayya, ki zama mai ƙasƙantar da kanki da sauraro a duk lokacin da mijinki ya miki kika yi abu ba daidai ba, a duk lokacin da mijinki. Abu na bakwai shine ki zama mai tsare tunanin shi. Idan na ce ki zama mai tsare tunanin shi shine ina nufin ki zama ƙwararriya wurin ƙirƙirar labaran barkwanci. Bayan ya dawo, ya ci abinci, ya huta, yana so ku yi hira, kin tanaji labarurrukanki na barkwanci da zaki bashi ya yi dariya sosai, ya manta da gajiyan da ya ɗibo a wurin aiki. Sannan ki kiyaye abubuwan da wanda yake so da wanda baya so. Sannan banda yawan ƙorafi, kar ki zama mai kyauta da kayan shi.
ba tare da sanin shi ba ko ba tare da izinin shi ba. Idan ya yi kwalliya, ki yabi kwalliyan shi. Idan kika yi haka za ki tsare zuciyan shi sosai, zai zama gabaki ɗaya. Idan kika yi haka za ki tsare tunanin shi, zai zama duk lokacin da baya tare da ke zai zama ke yake tunani. Kun dai gane dai mata. Abu na takwas shine tsare dukiyar shi. Ki zama mai tsare dukiyan shi, ki kula da duk wani abu da ya nuna miki muhimmancin shi, ya zama kina kula da wannan abun. Takardun shi ne na ofis, a'a gida ne, wani dukiya ne, store ne, zai gaya miki na ajiye abu kaza, ki zama mai kafa kafa kada yara su ɓannata mishi ko su yaga mishi. Ki zama mai gadin dukiyan shi sosai. Duk abin da ya zama nashi ne wanda ya danganci dukiya ko wani muhimmin document, ki zama kina kaffa kaffa da shi. Idan kika yi haka za ku zauna lafiya. Sannan ki zama mai tattali banda almubazzaranci. Abu na tara shine ki zama farin cikin mijinki. In na ce ki zama farin cikin mijinki, ina nufin ki zama ƙwararriya wurin iya girki, wurin iya tarban baƙi, yanda duk inda ya shiga da ke ba zai ji kunya ba. Sannan ki zama mai godiya da duk abin da ya kawo ya baki, komi ƙanƙantan shi. Ki zama mai gode masa kuma ki dinga haƙuri da koma menene ya baki. Abu na 10 wanda shine na ƙarshe shine ki zama mai kare mutuncin shi. Idan na ce mai kare mutuncin shi, ina nufin kar ki zama mai leƙe. Ba ruwanki da leƙe, ya ajiye ki nan ne gidanki. Leƙe yana kashe aure. Leƙe yana kashe aure sosai saboda me? Duk namijin da zai ci karo da ke kina leƙe a zaure ko ta katanga, zai yi tunanin menene kike leƙawa, da wa kike magana. Na farko kenan, kin ga na farko kin haifar da zargi a cikin zuciyar mijinki, zargi kuma in yayi yawa to kun san sauran. Sannan banda satar fita, yana daga cikin kare mutuncin mijinki. Banda satar fita, banda tafiya ana ciye-ciye, cingam, shan rake, waye-waye, saɓanin wasu mata da zaka ga a keke napep, a mota, sai ta cin abu, ai ta cin aya, gyaɗa ne, rake ne, waye-waye. Duk yunwan da kike ji ki haƙura, in ya zama dole sai kin ci abinci a lokacin, ki keɓe kanki a inda ba wanda zai ganki. Ballantana a gaya ma mijinki ai an ganki ma kina tafiya kina ciye-ciye, ko shi ya ganki da idon shi. Yana daga cikin ballagazanci ake cewa da kar ki zama ballagaza. Ki tsare mutuncin mijinki sosai sosai. Ki zama mai kamewa. Da fatan wannan shawarwari da na baku zai muku amfani kuma za ku yi amfani da shi domin rage mace-macen auren da muke samu. Da wannan na zo ƙarshen wannan bidiyo namu na yau. Sunana Fatima Jibrin, da fatan za mu tara a gaba domin samun wasu ƙarin wasu shawarwarin. Kuma maza ina nan zuwa kanku. Idan kallon ku na farko kenan, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Na gode.